Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine gidan da za a siyar da yardar Allah. Nan sabo ne, an ƙera shi, yana layin Mai Unguwa. Ga layin nan shine ya haka, da ya koma can kuma ya koma masallaci, masallacin Gangan Ruwa kenan. Yauwa. Ta nan haka ma in kai haka ka koma titi za ka fita gidan man Mansur kenan. Wancan doron kwanon na gidan man Mansur ne, ba nisa da titi. Yauwa, shine gidan da za a siyar da yardar Allah. Yauwa, yanzu za mu shiga cikin gidan da ikon Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine gate ɗin kenan na gidan. Yauwa, ga yanda saman gidan yake. Yauwa. Gota ce ko'ina. Ga rijiya, akwai ruwa zundum. Wannan shine public toilet kenan. Shi nan ko'ina tiles ne a ciki, sama kuma duk suspending ne ko'ina duka gidan. Wannan shine public toilet. Allah ya sa mu dace. Yauwa, wannan shine falo. Ga falon gidan kenan. Yauwa, wannan ƙofar falon ce. Haka mun shiga gidan cikin falon. Assalamu alaikum warahmatullahi. Nan duk cikin falon ne. Ƙaton falo ne. Shi ma duka suspending ne, ƙasa kuma duk tiles ne. Eh wallahi. Ai fentan ya iya fenti sosai. Wallahi. A cikin falon akwai kitchen. Ga kitchen. Wannan kitchen da cikin falo. Shi ma sama da ƙasa suspending da tiles. Yauwa, sai kuma wannan koridan ɗakuna guda biyu. Akwai ɗaya a dama. Gashi. Wannan shi ne ɗakin da ke gidan. Nan ventilation ne. Sai kuma ɗaya ɗakin gashi. Shi ma gashi. Shi ma duka suspending ne gashi. Suspending ceiling. Yauwa, ga ventilation shi ma. Taga ventilation ga kuma toilet a ciki. Toilet ne shi ma a ciki gashi. Yauwa. A taƙaice dai shi gidan falo ne da ɗakuna guda biyu a ciki, banɗakuna guda biyu da kicin guda ɗaya. Yauwa, yana da wadatar falo sosai. Alhamdulillah, masha Allah. Rijiya. Ita ma akwai ruwa sosai a rijiya. Wannan rijiya kenan. Akwai ruwa zundum.